Sai kun dinga ba da sadaka. To wata ayan ta zo an shafe ta, ba shafe ta ba, amma ana hukunci da ita, ba hukunci da ita. Kaga an shafe hukunci, aya kuma tana nan har yanzu, ayan nan tana nan ba a shafe ta ba, amma ko ba a hukunci da ita. Wasu bai ba sa bayarwa, kaga an shafe hukuncin ba sai an bada ba. Kuma ba a zo da ayan da ta ce amma to yanzu kada ku bada ba fa, akwai ta ba ta kwai dai yana nuna mana dai yanzu ka a bada, amma kuma ba shafa ayan ba, har yanzu ayan nan tana nan kuma ana karanta ta, amma hukuncin da duniyar hukum an ɗauke hukunci, ba za a yi amfani da hukuncin ba kwata-kwata, an gama da shi kenan. To ka gani. Kuma wayan sukul Qur'an bil Qur'an, Alqur'ani wata ayan takan shafa wata ayan, ka duk kuma cikin Alqur'ani Allah ya ce kaza, a ce yanzu kaza za a yi, aya da aya ma to kenan. Ka gani za a yi haka kamar na suratul Tauba da Allah ya ce in yakun minkum shuna sai wani glimin matin. Ka gani ba aya da aya ba ne, aya da aya ce, wannan Allah ya ce za a yi kaza, wannan kuma ta ce a kaza za a yi, kuma da a cikin Alƙur'ani wannan tana nuna shafewan wancan, wannan kuma za a yi. Ka gani an shafe ba tare da an ce ba za a yi ba, kawai da gani ma za ka gane cewa an shafe hukuncinta, amma kuma ga abin da za a yi. To ka gani aya da aya ma takan shafe wata aya. Bayan shi Qur'ana bis sunna, kaga magana da muka ce kenan. Wa ala jawaz Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shi ma zai iya shafa aya. To gashi nan hadisin manzon Allah ya shafa aya, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasiyatan la azwajihin matan illa hawla ghayr ikhraj. Ai Allah ya ce ne wasiyatan li azwaji, zaka iya yin mawa matan ka wasiya mata'an illa hauli ghayr ikhraj, kuma da sauran waɗanda kake ganin ya kamata a basu zaka iya musu wasiya. Kuma sai manzon Allah ce a'a, la wasiyatu lil waris, ba za a ba wanda zai ci gadon ka wasiya ba. Hadisin nan bai shafa wannan ba a gani. Bayan tare mutum ya ce to ai shi ba zai bi umarnin manzon Allah ba, ai Allah bai ce ba, shi wallahi shi ba zai ba, za ka ba to shikenan Allah gafarta malam, tunda kai ka ce ba za ka ba sai ka tafi akan haka. Mutum zai ci gadon ka, an dai san dole kamar matarka yanzu, kowa ya san matanka za ta ci gadon ka. To yanzu matanka za ta ci gadon ka kuma sai ka ce za ka mata wasiya, sai ka ce a bata kaza kuma ta zo ka mutu a bata kuma, a'a ba za a yi haka ba. Za ka kaɗa ta akan don a bata dai gado, amma dai ba za ka mata wasiya wai za a bata wani abun ba, tun da manzon Allah ya ce la wasiyatu lil waris. Amma da a ce can wani ne za a iya mishi, amma lil warisi zai ci gadon ka mutum kuma ka ce ka mishi wasiya, ta ina ma wannan ba wannan kawai irin dai wayannan. Ka gani hadisin manzon Allah ya zo ya shafe wannan aya. Yanzu in mutum ka taɓa ganin wanda ya ce zai bada wasiya ga mai cin gadon shi, babu shi. Kaga wannan hadisin ya shafa wannan aya. Ka gani hadisi ma yakan shafa aya. To ka gani kawai misalin faɗin Allah ta'ala da ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kullu wahidun minhuma mi'atul jalda. Allah ya ce mai zina da mazinaciya a zane su bulala 100 ba tausayi, ta zane sa musu duka 100 da bulala. To wanda ya aure Allah ya ce za a jefe shi? Bai ce ba. Amma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min fili muka gane to ko wanda ya aure za a jefe shi. Ka gani za a jefe shi a haka kabari ne a sa shi a jefe shi, ko ba tare da manzon Allah ya ce ba. Kaga irin wannan wasu malaman sun tafi akan wai ai manzon Allah kawai da kai yake bai ce ayi ba dai, yanzu wasu malaman. Wasu kuma sun ce ko manzon Allah bai ce ba, aikin da aka aikata zai nuna mana cewa ko manzon Allah ya kan ka gani ya jefi. Wasu malaman kuma suka ce ai bai jefi ba. To duk wanda muka ɗauka muka tafi akan haka yayi. Kuma wayan suku sunnati bil Qur'an, kuma sunna yakan shafa alqur'ani. Alqur'ani yakan abin da manzon Allah ya ce alqur'ani zai ce a'a ba kaza za a yi yanzu kuma kaza za a yi. Inda shi ma hadisi yakan shafa wasu ayan na alqur'ani, shi ma ka alqur'ani yakan shafa wani hadisin. Kamar fuskantar Sham, manzon Allah ya ce ya sunanta yanzu Sham za a dinga fuskanta, amma aya ta zo ta shafa wannan Aka zo aka ce fa wali waje haka shi daga masjidil haram. Kaga hadisin manzon Allah da sunnan shi wannan ta zo ta shafe ta. Aya ta ce a'a, yanzu ba nan za a fuskanta ba, gabas za a fuskanta kuma. Kaga sunna takan shafe alƙur'ani, yakan shafa sunna ma. Manzon Allah ya ce abu kaza, sai kuma alƙur'ani ce a'a, ai kaza za a yi. Za a iya haka.